Akwai wannan wanda ake cewa ya fi kowa dukiya, Elon Musk, mai motocin lantarki Tesla. Wani ya masa tweet, wani ɗan Saudiya ya masa tweet yana cewa ya imani domin me ya tanadar ma haɗuwarsa da Allah, domin zai mutu. Sai ce shi bai damu ba idan ya shiga cikin wutar jahannama, domin ba shi kaɗai ba ne, domin idan mafiya yawan mutane suna tare da shi a cikin jahannama, shi bai damu ba. To kaga wadata abin da ta nuna masa kenan. Amma wani abu da bai fahimta ba, wanda da abin da za a nuna masa, a yana ya samu ni'ima, ni'ima wadda take ta fitar hankali, tunda dukiyarsa ba gadatta yayi ba, ba kun kowa yayi basira ba. A sa wannan, in dai shi ɗan halak ne, in dai shi yana da hankali, yana da tunani, to ya kamata ya san cewa wannan dukiyar ba ƙarfinsa bane, ba iyawarsa bane, ba gadansa bane ya bashi. To wanda ya bashi ya cancanta ya gode masa. Idan ko ba zai gode ba, to shikenan ya cancanci ya zamanto watsatse butulu, wanda bai cancanci ya zamanto ɗan adam ba, domin ɗan adam ya hukunta cewar dukkan wanda ya maka ihsani ka gode masa. To ko babu wanda aka yi mai ihsani na dukiya a duniya ya zamanto ya fi kowa kuɗi irinsa. To kuma tunda ya san cewa ba iyawarsa bane, ba ƙoƙarinsa bane, ba gadansa bane, wannan yana wajabta masa, in dai shi ɗan halak ne, ya zamanto mai godiya ga Allah. To uslubin annabawa kenan. Kaga Annabi Shu'aib abin da ya ce wa mutanensa, ya ce: "Inni arakum bi khair", ina ganin ku cikin alkhairi. Dan haka wato ya wajaba na farko ku bauta ma Allah, ku gode masa. Sannan ya wajaba ku wadatu ga barin cutar mutane, domin wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi abin da yake buƙata, ya ni'imta masa, to dan me kuma zai ci dukiyar mutane ba da haƙƙi ba? Dan me zai ci dukiyar mutane ba da haƙƙi ba? Mutum kana kasuwancinka, Allah ya yalwata maka, kana samu daidai gwargwado, dan me kuma za ka ce abin da kake samu ɗin bai isa ba, har sai ka kwaci, har sai ka ɗauki abin da yake ba naka ba, ba da haƙƙi ba?
Idan yau ne farkon zuwanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin mai suna AJY Media Da'awa, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa sabon wa'azi ko sabon video, YouTube za su baku alama, gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka manta ku yi mana liking idan ba ku yi liking ga wannan video ba. Sannan ku daure ku yi tura wa 'yan uwa saboda su ma su amfana da wannan ilimin da malamai suke bayarwa a wannan tashar tamu ta AJY Media Da'awa. Muna godiya.